الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله المطهرين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga jawar makule imalu, sunana Muhammad Lamin Salis, a yayin da zan karanta muku rahoton da a Kapsan Reporters suka wallafa dangane da wannan shari'a ta Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala da ta kasance yau Alhamis 23 ga watan 6 2022. To, kamar yadda muka saki farkon rahoton, to yanzu za mu haɗe shi gaba ɗaya domin al'ummar musulmi ya san me ya gudana a kotu. To, ga yadda rahoton yake. Idan masu bibiyar mu ba su manta ba, a wancan zama da aka yi 9 ga watan 6 2022, Alkali Sarki Yola ya sanya wannan rana ta 23 ga watan 6 2022 a matsayin ranar ci gaba da sauraron shari'ar da ke tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da gwamnatin Kano. Bisa al'adar kotu, lauyoyi sun gabatar da kawunansu, sannan alkali ya ba da damar tambayoyi ga lauyan masu ƙara ga wanda ake ƙara. Tambayoyin sun gudana kamar haka. Tambayar da lauyan gwamnati ya fara da ta shine: shin Malam Abdul Jabbar, wannan Alkur'ani da muke amfani da shi Sabul Usmani, amma dai an rubuta ba a hakan ba, sai dai yana nufin Rasmul Usmani, shin cikakke ne a wajenka? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce yi, cikakke ne a wajena. Sai lauyan gwamnati ya ce, Malam Abdul Jabbar, muna so ka yi wa kotu bayanin makarantun da ka halarta tun daga farko har zuwa lokacin da kake yin wa'azi da shi da kuma sakamako da ka samu. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, ni babu wata makaranta da na halarta a gidanmu na karatu a gaban mahaifina. Sai lauyan gwamnati ya ce, idan na fahimce ka dai, baka taba zuwa makaranta ba kenan. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, na halarci makarantu da dama, amma a wajena wannan ta babana ta ishe ni. Sai lauyan gwamnati ya ce, kai a wajenka ta ishe ka, amma mu a wajenmu bata ishe mu ba, sai ka faɗa wa kotu makarantar da ka ji. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, wanda ne karatu a gabansa ya ishe ni, ni ba zan amsa wannan tambayar ba. Sai lauyan gwamnati ya ce, na yi daidai idan na ce akwai abin da kake ɓoyewa, shi ya sa ba ka so kotu ta sani? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, iya wannan shi na sani. Sai lauyan gwamnati ya ce, ka tuna fa a gaban kotu ka rantse da Alkur'ani mai girma cewar za ka faɗi gaskiya, kuma Allah yana cewa kada ku ɓoye shaida, kuma wanda ya haka zuciyarsa cike take da laifin ƙarya. Nan take Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, to me na faɗa na ƙarya? Sai lauyan gwamnati ya ce, a nan za mu iya ɗauka cewar baka yi diploma ba ko digiri a rayuwarka, haka ne? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, ko akwai wani nassi da ya ce sai na yi digiri ko diploma? Ai babu su. Sai lauyan gwamnati ya ce, a'a, idan baka yi ba ka faɗa mana baka yi ba, idan kuma ka yi ka faɗa mana ka yi. Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, ni doctorate degree na yi, kuma jami'ar America na yi a Ghana, kuma ina da digiri da Muhammadu Lisanihi ya bani ta doctorate degree, sarkin Morocco ya bani, bisa amincewar majalisar malamai ta Maghrib ya bani, kuma a matakin ilimi babana jami'ar ilimi gare shi. Dan lauyan gwamnati ya ce, shin wannan sarki na Morocco jami'a ce ko kuwa? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, ba jami'a ba ce, gabe ke da jami'a. Sai lauyan gwamnati ya ce, idan na yi daidai, baka taba zama a cikin aji ba ka yi karatu aka baka sakamakon wannan digiri? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, ko ban zauna a aji ba, ai waɗanda suka bani sun san ina da ilimi cikakke, kuma matsayin da nake kansa matsayi ne na mujtahidi mutlaqi. Sai lauyan gwamnati ya ce, shin ita jami'ar nan kayi ne ko baka yi ba? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya amsa masa da cewar ai iyaka tambayoyin da na yi wa shaidar ku profeso ya kasa bani amsa ta isa ya baka amsa ko na yi jami'a ko ban yi ba. Daga nan lauyan gwamnati ya ce, wannan digiri na American University da ka yi a Ghana na menene, kuma akan me ka yi shi? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, sai dai in baka adireshin makarantar ka je ka tambaya, bara in sa ɗauko certificate ɗin ka duba adireshin. Sai lauyan gwamnati ce, na yi daidai idan na ce wannan digiri irin wanda ake ba wa mutane ne ake girmama su? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, eh, ka yi daidai, amma akwai ƙari, domin digiri ne wanda ake ba wa mutane da suka cancanta kuma ba su ne suka nema ba. Sai lauyan gwamnati ya ce, wato irin digirin nan ne da aka ba wa Mamman Shata da su Ɗan Maraya Jos. A nan ne kotu ta hana ba da amsar wannan tambayar. To sai tambayar lauyan gwamnati ta gaba, ya ce da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shin ko kai karatun ulumul hadis? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya amsa da cewar yayi. Sai lauyan gwamnati ya ce, a wajen waɗanne malamai kai? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce malami ɗaya, mahaifina Sheikh Muhammad Nasir bin Muktar Kabara. To wannan shine mahaifin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir bin Mukhtar Kabara. Sai lauyan gwamnati ya ce, bayan shi ko akwai wasu malaman da kai karatu? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce na yi a gaban Sheikh Abdul Karim Diyara a Iraki, na halarci karatunsa a hadisi a matsayin watanni 11. Sai lauyan gwamnati ya ce, wato shi marigayi Sheikh Malam Nasir Kabara rahmatullahi ta'ala alaihi, kuwa rayuwarsa ya koyar da Bukhari da Muslim? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce eh, ni ma na koyi su a gaban shi. Sai shi lauyan gwamnati ya ce, bayan shi mahaifinka da kai karatun Bukhari da Muslim, ko a nan Kano akwai waɗanda kai karatun Bukhari da Muslim a wajensu? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce na halarci majalisai a gaban Sheikh Abdul Jabbar al-Baghdadi a Bagadaza, amma wani sashi na Bukhari. Sai lauyan gwamnati ya tambayi Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shin ko kai karatun ulumul Qur'an? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce na yi a gaban babana, kuma ban taɓa yi a gaban wani malami ba. Sai lauyan gwamnati ya ce, bayan ulumul Qur'an da hadis, ko kai ulumul tafsir? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce na yi a gaban mahaifina, ban yi ba a gaban wasu malamai. Sai lauyan gwamnati ya ce, ko malam ka haddace Alqur'ani? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce na haddace mafi tsada a cikin Alqur'ani shine ma'anarsa, amma ban haddace lafazin Qur'ani ba. Sai lauyan gwamnati ya ce, a matsayinka na malami, wani fanni ne a matsayinka wanda ka fi kwarewa a kan shi? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce a kan ilimin hadisi ina da kwarewa ta yankan shakku. Sai lauyan gwamnati ce, a ɓangaren ilimin hadisi akwai inda ake ce masa ijaza, ko Malam Abdul Jabbar kana da ijaza? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce babana yana da su, kuma babana ya bani ijaza da dukkan wata ijaza da kake da ita, da yake da ita mazarat. Sai lauyan gwamnati ya ce, shin ko kana iya gabatar da su a gaban kotu don kotu ta gani? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce zan iya kawo su, kuma bayan ta mahaifina ina da su sosai. Sai lauyan gwamnati ya ce muna so ka kawo su a zama na gaba, amma taka ba ta mahaifinka ba. Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ina da tawa ta Sheikh Mahmud Manzo, tawa ce a ta kaina. Sai lauyan gwamnati ya ce a zama na gaba ka zo da su. Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce zan zo da su gaban kotu. Sai lauyan gwamnati ya ci gaba da tambaya, shin menene matsayinka a Bukhari da Muslim, ko ka yarda da su? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce akan Bukhari shine musamman akan hadisi a Hikamul Albarbari shine na Maliku. Sai lauyan gwamnati ya ce muna so mu san ra'ayinka a kansu, ba na Imamu Malik ba, domin yanzu kai ne a tsaye ba Imamu Maliku ba. Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce na yarda da Bukhari a wani wajen, amma ban yarda da su ba a wani wajen. Dangane da nassoshin da ka dogara da su kace ya halatta a amshi ruwaya mai ma'ana, shin ko ka yarda da su tun da kai ka ce mujtahidi ne kai, in ji lauyan gwamnati kenan. Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ina yarda, ai yarda da na yi da ita ne yasa na yi ta nema. Sai lauyan gwamnati ya ce kenan idan mu ma mun dogara da su wajen nuna saɓanin abin da ka faɗa, mun yi daidai kenan? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce i, zai yi daidai idan kun dogara da hujja tsayayya. Sai lauyan gwamnati ya ce malam, ka gabatar da audio a gaban kotu kuma ka ce shine recording ɗin karatun Jawful Fara. Shin wannan audio da ka gabatar tsawon awa 1 ko makamancin haka, shin ko haka ne? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce i, to karatuttuka ne mabambanta a ciki, amma ba zan iya tabbatarwa ba. Sai lauyan gwamnati ce shin karatun Jawful Fara yakan ɗauke ka a matsayin awa nawa kafin ka kammala? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ba shi da takamaiman lokaci, yakan ɗauki lokaci mai tsawo ko takaitacce. Sai lauyan gwamnati ya ce ko kakan yi awa 1 ko nawa a takaicen?
Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce yakan yi awa 2 ko ya fi hakan ma. Sai lauyan gwamnati ya tambaya cewa shin wannan memory kenan baya ɗauke da cikakken karatun da aka yi kenan? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce eh, na ciro iyakar inda suka yi editing ne, iyanan na ciro, kuma a gwamnatance suka sake shi. Sai lauyan gwamnati ya ce wannan audio da ka kawo ai audio ne da ka ciro daga karatuttuka mabambanta, haka ne ko? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce i, na ciro shi ne akan cajin da aka yi min, kuma su ma cirowa suka yi suka caje ni akan karatun da suka kawo ni kotu. Sai lauyan gwamnati ya ce a cikin wannan audio naka babu inda aka ambaci lambar karatu, ko haka ne? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ba haka ba ne. Sai lauyan gwamnati ya ce a lokacin da kake ba da shaida a gaban kotu ka amince kamar da ka amince da kalmar da ka faɗa cewar fyaɗe, ƙwace da auren dole, amma ka ce san baka faɗa ba, kuma yana nan a littafin shari'a, sai ka ce kai abin da ka faɗa bayan buƙata, ko haka ne? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ba haka ba, amma maganar ƙwace, fyaɗe da auren dole wannan kam na faɗe su. A nan ne lauyan gwamnati ya ce ina roƙo kotu ta amince a sanya wannan audio da sake sauraron abin da Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa sosai akan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan abin da na manta ban faɗa ba shine Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ya bi ta kwararo, ya biya buƙata irin ta ɗa namiji da mace. A nan lauyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Barista Dalhatu Shehu Usman, ya miƙe ya ce san ba zai yi ba, domin shi lauya mai gabatar da ƙara ya ji a gaban kotu kuma kotu ta ji, don haka ba sai an sake sakawa ba. Haka dai shi ma lauyan gwamnati ya miƙe ce lallai Barista Dalhatu yana neman shiga hurumin kotu, ba aikinsa ba ne wannan, na kotu ne. A wannan gaba ne alƙali ya ba da umarnin a nema abin da Malam Abdul Jabbar ya faɗa a baya, kuma a kunna abin da ya faɗa a audio aji. Kotu ta nemi wancan bayanin, kuma abin da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce shi Annabi ya ce ki je wani waje ki jira ni, kuma ta je ta jira shi, ya biya ya bita ya biya mata buƙatar ta irin ta ɗa namiji da mace. Wannan Sheikh Dr. Abdul Jabbar suka ce ya faɗa ne a ranar 31 ga watan 3 2022. Bayan da lauya ya ji haka, kotu ta sake karanto wannan, sai ya yi wa Sheikh Dr. Abdul Jabbar tambaya. Ga tambayar da ya masa: shin wannan kalmar da ka faɗa har yanzu kana nan akan bakanka ko kuwa ka faɗa? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ai magana ce ta saƙon 45, kuma suka datsa saƙon 37 suka canja mata ma'ana. A nan ne kotu ta yi umarni da kunna wannan audio na shi Malam Abdul Jabbar da kuma jin bayanin dalla-dalla. A lokacin da ake kunna wannan audio, Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce an yanke masa wani abu, don haka shi bai yarda ba. Alƙali ya tambayi Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kotu ce ta yanke ko kwamfuta da aka sanya karatun a ciki a yanzu? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ci gaba da cewar shi fa bai yarda ba. Nan take lauyoyi su ma suka fara miƙewa suna magana, don haka alƙali ya fushi ya tashi ya bar kotu a halin yanzu. Kotu ta dawo kuma alƙali ya yi bayanin cewar wannan ba daidai ba ne, ya kamata kowa ya bari idan kotu ta ji ita ce za ta yi hukunci da ya dace, ko bata ce ta yarda ba ko bata yarda ba, duk wannan hurumin kotu ne. Da haka bari a ci gaba da ji da tambaya da ba da amsa kamar yadda ya kamata bisa tsari. Kuma hakan nan Dr. Barista Dalhatu, kai ma ka daina bari kana yawan tashi kana neman tsayar da mu, kana bata mana lokaci, amma a bari a saka a ji mana, idan bai yi ba sai malam ya faɗa, shi ma ya kawo ya saka a tasa mu ji. Kuma yanzu na huce, in ji alƙali, ba na jin haushin kowa. An saka kuma an saurara, kuma lauya ya tambayi Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ko haka ne abin da ka faɗa? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce yi haka ne na faɗa. Sai lauyan gwamnati ya ce yanzu abin da muka ji a wannan audio ya yi daidai da abin da ka faɗa wa kotu kenan, cewa ya bi ta kwararo da kwararo, ya biya mata buƙatar ta ta ɗa namiji da mace, kuma ka faɗa wa kotu, kai baka faɗa ba.
Kuma gashi yanzu mun ji shi a cikin odiyon nan, haka ne ko ba haka bane? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ya sha bamban, domin ni korewa nake yi. Sai lauyan gwamnati ya ce ka ce Anas radiyallahu anhu, kamar yadda lauya yake faɗa kenan, maƙaryaci ne, saboda duk abin da ya faɗa akan Nana Safiya ba haka bane, ko ka faɗa? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce i, na faɗa, kuma dogaro na da na yi da nassi. Sai lauyan gwamnati ya ce a cikin hujjojinka da ka kawo ma wannan kotu, littattafan shin su ne ka dogara da su ko akwai wasu? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce a'a, ni da Bukhari na dogara kawai. Sai lauyan gwamnati ya ce yanzu kotu kenan ta yi daidai idan ta jingina tarihin littattafan da ka kawo, tarin littattafan da ka kawo, ta ɗauki Bukhari kaɗai wajen ƙaryata Anas, hakan ya yi daidai? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ƙwarai, za a ga wajen ƙarara Anas maƙaryaci ne. Sai lauyan gwamnati ya ce wannan littattafan da ka gabatar, har shi Bukharin, babu inda aka ambaci Anas ƙarara cewar shi maƙaryaci ne, har shi Bukhari ɗin a rubuce da ma'ana ta Larabci a yanda ya ce a rubuce, haka ne? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ba haka ba ne, babu a Larabci, amma akwai ma'anar. Sai lauyan gwamnati ya ce a cikin waɗannan littattafan kayi martani ne na Bukhari ko kwa sharhi kai? To kamar yadda suka rubuta ma na zaton matani ne na Bukhari ko kwa sharhi. Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce me matani ne, kuma shi ne da yake a gaban kotu. Sai lauyan gwamnati ya ce a wannan littattafan da aka gabatar ko akwai inda aka ce hadisin na Safiya da Anas ya rawaito bai inganta ba? Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce na zo da littattafai guda 27 waɗanda suka ce bai inganta ba, kuma na ba da littafi 11, saura 16. Sai lauyan gwamnati ya ce ina son malam ya nuna min hadisin Anas ɗaya ko biyu cewar wannan hadisin yana da rauni ko bai inganta ba, kuma ƙirƙirarsa aka yi, musamman hadisi na 365, ba kuma wani sashi na hadisin ba. Sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ga shi a cikin littafin Hurɗabi mai suna Al-Mukhir min Takhlisi Kitab Muslim, mujalladi na 4. Nan Malam Abdul Jabbar ya karanto wani hadisi a cikin wannan littafin. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce hadisin ya ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ma'aiki ya auri baiwa ba har sai an 'yanta ta, to ita kuma ba 'yanta ta ba. Tambayar lauyan gwamnati ita ce, har yanzu baka nuna min inda littafin ya ce hadisin Anas yana da rauni ba. Sai lauyan gwamnati ya ci gaba da cewa a cikin waɗannan littattafan ko shi Bukhari ɗin, wato shi Anas cewar ya ƙirƙiri ƙarya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar su ƙarya, fyaɗe, biyan buƙatar ta ɗa namiji da mace, shin akwai a littattafan ko babu? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce akwai shi guri-guri, sai dai waɗannan lafazan babu su. Sai lauyan gwamnati ya ce waɗannan lafazan ma shi Malam Abdul Jabbar na cewar fyaɗe, ƙwace, auren dole kenan dai babu lafazan ko? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce i, babu lafazin, sai dai ma'anar. Sai lauyan gwamnati ya ce ga dukkan masu bibiyar karatunka abu ne sananne cewar a ra'ayinka shine Alƙur'ani da kake amfani da shi, wato Arrasul Asmani kamar da aka rubuta, bai cika ba. Shin kana so a ci gaba da kallonka a wannan ra'ayi ko ka sauka? A nan ne lauyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya miƙe ya ce yana da magana, wannan tambayar ba ta cikin cajin da ake masa, don haka ina suka da wannan magana. Lauya ya ce wannan aƙidar Malam Abdul Jabbar ce, don haka bai kamata a taɓa aƙida ba, mu tsaya iyaka abin da ake caji. Kotu ga lauyoyin gwamnati. Tambayar lauyan gwamnati ta ce gaskiya abin da lauyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya faɗa ba haka bane, in ji lauyan gwamnati, domin Sheikh Abdul Jabbar ya rantse da Alƙur'ani cewa zai faɗi gaskiya a shaidarsa, kuma mun fahimci bai yarda ma da abin da ya rantse da shi ba, kuma mu ɗauka ma cewar wannan tambayar ba ta da alaƙa da abin da muke caji shi. Ai cikin Evidence Act an ce ana son duk tambayar da lauyoyi za su yi ma masu ƙorafi da masu kariya su tabbatar da duk tambayar tana da alaƙa da abin da ake ƙara. Sai dai Su ɓangaren masu gabatar da ƙara ba lallai ba ne duk tambayar da za su yi ya zamana suna da alaƙa da abin da ake tuhuma. Lauyan gwamnati ya ci gaba da cewar a cikin sashi na 223 na Evidence Act 2011, wanda shi wannan shashin ya yi bayani irin tambayoyin da ya halatta a yi wa wanda ake tuhuma kamar haka. Na ɗaya, an girgiza shi ne dangane da gaskiyarsa ko rashin gaskiyarsa, a soke shi, a raina manufarsa, duk ya yi bayani. Don haka ya halasta a yi masa duk tambayoyin nan. Don haka tambayar da muka yi masa tana da alaƙa da wani abu wanda shaida rantsuwa ya yi da Alƙur'ani mai girma don ya nuna wa duniya cewar shi mai gaskiya ne. Saboda haka idan an tambaye shi menene matsayinsa akan Alƙur'ani da ake amfani da shi, ya cika ko bai cika ba a wajensa, kuma ya rantse da shi. Kotu ga lauyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar ta ce, za ka mai da martani ne bisa doron doka ko kuwa? Barista Dalati ya ce, na dogara da sashi na 223 na Evidence Act, wanda lauya bai karasa ba, sai kuma sashi na 228 na dokar. Domin haka ni ina nan akan bakana, ban yarda ba a yi wannan tambayar don aƙidar malam za a taɓa. Sai nan da nan lauyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, domin haka na roƙon wannan kotu ta hana wannan tambayar. A nan ne kotu ta ce yanzu za ta yi nazari na minti 10. Kotu za ta dawo 12 da minti 30 akan a ba da damar a yi wa Sheikh Dr. Abdul Jabbar tambayar ko kar a yi masa. To yayin da kotu ta dawo, kotun ta kuma bayar da damar a yi wa Sheikh Dr. Abdul Jabbar wannan tambaya domin sanin gaskiyar imaninsa tare da yi masa adalci. Sai kotu ta ce ga Sheikh Dr. Abdul Jabbar, menene amsar tambayar da aka yi maka? Ra'ayinka shine Alƙur'ani da muke amfani da shi ka ce bai cika ba, shin kana nan akan ra'ayin ko kuwa? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce, hadisi ne na Aisha kawai na wuce, in ka ji a baki na lafazi ne na faɗa, kuma na karanta hadisan da suke faɗin Alƙur'ani bai cika ba, amma ba ra'ayina ba ne. Ma'ana kenan wannan ra'ayi ne na Aisha yadda ya zo a cikin littafan hadisai. A nan ne mai gabatar da ƙara ya ce, ina roƙon wannan kotu ta ɗaga min zuwa wata rana domin na zo na ci gaba da yi wa wannan shaidar tambayoyi, kuma ina so ya zo da takardun da ya ce an ba shi na digiri, in ji lauyan gwamnati. Kotu ta ce da lauyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Barista Dalhatu, me zai ce? Barista Dalhatu ya ce, na amince a ɗaga, amma ina da nawa roƙon. Barista Dalhatu ya ce roƙon shine a ƙarƙashin sashi na 360 na ACJL 2019 2019, ƙaramin sashi na biyu, na roƙon tuhumar da ake masa da a sallamu wanda ake ƙara sakamakon wannan cajin da yake gaban kotu ya saba da tuhumar da ake masa. Lauya Barista Dalatu ya ci gaba da cewa idan aka bi cajin za a ga cewar ana tuhumarsa ne da ɓatanci akan Bukhari da Muslim, ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba, domin shi malam ya zo da kalmar fyaɗe, auren dole, ƙwace, kuma babu wannan lafazin. To kaga ai ba Annabi yi wa ƙage ba kenan, Bukhari da Muslim ya yi ma ƙage. Domin hakan na roƙon kotu da sallami wanda ake tuhuma domin cajin ya saba da abin da ake ƙara. Wannan shine roƙona, kuma a duk maganar babu inda aka ce kai Malam Abdul Jabbar kai ne ka faɗa, sai dai a ce ka ce Bukhari ya faɗa, Muslim ya faɗa, kuma bai faɗa ba. Kaga Muslim da Bukhari ya yi wa ƙazafi kenan ko? Lauyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Barista Dalatu, ya ci gaba da cewa duk da cewar sashi na 390 ya ce duk da idan an yi wannan roƙo a iya jinkirta hukunci har sai an zo gaɓar ƙarshe. Da haka na roƙon wannan kotu da ta amsa roƙona idan masu gabatar da ƙara sun yi tasu magana. Kotu ta juya wurin lauyoyin gwamnati ta ce, kun ji roƙon lauya Dalhatu, ko a shirye kuke da ku bashi amsa yanzu? Lauyan gwamnati ya ce, na shirya, domin wannan roƙon nasa riga malam masallaci ya yi, kuma ba shi da muhalli ma akan wannan, musamman ma dokar da ya ɗauko ta ACJL 2019 sashi na 390, babu inda ya ba da dama ga wanda ake ƙara da ya gabatar da suka akan cajin da ake masa kuma a yanke hukunci nan take Sallame shi tafi gida. Ya ce to babu wannan dokar. Abinda dokar ta ce, yana da dama ya kalubalanci cajin da ake masa kafin a yanke hukunci. Kuma cajin ya ce kotu ba za ta yi hukunci ba har sai ta yi bincike, sannan ta yi hukunci a lokacin da za ta yi. Bayan ja in ja da aka yi ta samu a tsakanin lauyoyin na ɓangarori guda biyu, kotu ta ce ta dakata, ba za ta faɗi komai ba sai hukuncinta na ƙarshe. Domin haka kotu ta ɗage ci gaba da zaman shari'ar nan sai ranar Alhamis 7 ga watan 7 2022. Ƙarshen rahoton kenan na zaman kotu a yau. Sai mu tara zuwa zama na gaba insha Allah. A Kapsan Reporters, yau Alhamis 23 ga watan 6 2022. To wannan shine rahoton da ƙungiyar Akapsan ta rubuta, wanda ni Muhammad Lamin Salis kuma na karanta muku. To za mu zo da sharhin abinda yake ƙunshi a wannan rahoton insha Allah tabaraka wa ta'ala. To ya al'ummar musulmai, wannan shine abin da ya zo a cikin rahoton nan. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kwato mana maulan mu Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala daga hannun waɗannan makiya Allah, makiya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Magana ɗaya ita ce, kundeji yadda suke tsalle tsalle lauyoyin gwamnati su tsaya akan abin da suke cajin ma, yanzu sun ga ba su da gaskiya sun tsallake sun tafi. To Allah ta'ala ya ci gaba da tona musu asiri, Allah ta'ala ya ci gaba da karya duk wani plan da za su yi. Allah ta'ala kuma ya ba mu lana Amirul Wa'izi na sa'a. Mu kuma 'yan makaranta makulisai, Allah ta'ala ya ƙara haɗe kanmu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Allah ta'ala kuma ya tabbatar da mu akan wannan hanya ta kare janibin sayyidina Rasulullahi da ahalin gidansa salamullahi alaihim ajma'in. Ni ne naku Muhammad Lamin Salih ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.